Sauraro, kamar da yadda kuke kallon wannan bidiyon, shine irin gagarumin ƙoƙarin namijin ƙoƙarin da jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya suke fafatawa domin daƙile harare da kuma kawo ƙarshen 'yan ta'adda da suka jima suna addaban ƙasar ta Najeriya, musamman ma dai yankunan arewa, da kuma irin yadda 'yan bindigan ke kashe mutane tare da ɗauki ba da karɓar maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa. Jami'an tsaron rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya sun ce a shirye suke domin tabbatar da kawo ƙarshen ɓata gari a ƙasar ta Najeriya. Hankalin kasuwar kuma ɗan bindiga da ya Bello Turji Kacalla ya yi matsar gagarumin tashi akan nasarar da jami'an tsaro suka samu wurin sheƙe wasu manya-manyan yaransa a jihar ta Zamfara. Da 'yan sanda jihar Zamfara dai ta yi babban aiki ta hallaka 'yan bindiga a wani aikin daƙile harin tsakiru da ta yi. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe, irin gagarumin nasarar da jami'an tsaron suka samu akan 'yan bindiga, duk da 'yan bindigan dai su ma a cikin watan Ramadana ba ƙaramin gallaza al'umma suke ba. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama da ziyara wannan tashar tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Dai cikakkun rahotannin. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta ce jami'anta sun daƙile wani mummunan hari da wasu tsagerin 'yan bindiga suka kai a ƙaramar hukumar Tsafe da ke jihar ta Zamfara. Kakakin rundunar, wato Muhammadu Shehu, a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi 9 ga watan Afrilu, ya ce an kuma sheƙe wasu 'yan bindiga biyu yayin da wasu suka tsere da tarin harbin raunuka a jikin nasu. Rundunar dai sun samu nasarar kashe wasu 'yan bindiga guda biyu tare da raunata dubbannin 'yan bindiga yayin da suka tsere da harbin raunukan harbin jami'an tsaro a jikin nasu. Shehu ya ce Kolo Yusuf, kwamishinan 'yan sandan jihar, ya yaba wa jami'an rundunar bisa namijin ƙoƙarin da suka yi, ya kuma yi kira ga mazauna jihar ta Zamfara da su haɗa kai da jami'an tsaro a ƙoƙarin tabbatar da tsaro a jihar ta Zamfara, kamar yadda gidan jaridar The Cable suka rawaito. Jawabin rundunar 'yan sandan Zamfara da yake jawabi a cikin sanarwar, kwamishinan 'yan sandan jihar Zamfara, wato CP Kolo Yusuf PC, ya yaba da ƙoƙarin rundunar 'yan sanda da sojoji da aka tura domin daƙile ɓarnar 'yan bindiga da sauran miyagun 'yan ta'adda a jihar ta Zamfara. A ɓangare guda, kwamishinan ya yi wa mazauna jihar alƙawarin tabbatar da ƙoƙari da ci gaba da yaƙar 'yan ta'adda da suka addabi jihar da ke arewa maso yammacin ƙasar ta Najeriya, kamar yadda gidan jaridar Channel TV suka rawaito. Jihar Zamfara dai na ɗaya daga cikin jihohin arewa maso yamma da ke fuskantar matsalolin hare-haren 'yan bindiga da masu sace mutane domin neman manyan-manyan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa. Wannan kenan dai irin kaɗan daga cikin nasarar da jami'an tsaro suka samu a can jihar ta Zamfara. Haka zalika, rundunar 'yan sanda sun samu nasarar kama wasu manya-manyan kasurguman 'yan bindigan da ake tabbatar da cewa suna ɗaya daga cikin 'yan bindigan da suke addabar al'umma a hanyar Abuja. Jami'an 'yan sandan babban birnin tarayyar ƙasar, wato Abuja, waɗanda ke ɓangaren binciken laifuka na ƙasa, sun kama 10 daga cikin ƙungiyar hatsabiban da ake zargin su da yi wa waɗanda suke tunanin ba mazauna babban birnin tarayyar Abuja ba ne da Nasarawa. Yayin zagaye da waɗanda ake zargin, kwamishinan 'yan sandan, wato Sadiq Abubakar, ya ce an kama waɗanda ake zargi ne a otal cikin yankin Masaka na jihar Nasarawa, kilomita kaɗan daga babban birnin tarayyar ƙasar Abuja, kamar yadda The Cable ta rawaito. Abubuwan da aka gani daga tawagar sun haɗa da bindigar ƙirar AK-47 da bindigu ƙirar G3 guda huɗu da carbin harsasai guda 122 masu girman 6.62 mita da kuma bindigar ƙirar hannu ba tare da harsasanta ba, harsasai masu linzami guda uku da harsasan AK-47 waɗanda aka yi amfani da su guda shida da harsasan G3 guda bakwai da aka yi amfani da su. Sauran abubuwa sun haɗa da layu iri-iri da katin lasisi na ɗan sanda ɗaya da katin ɗan sa kai ɗaya da kuma katin ɗan sandan farin kaya ɗaya da kuma mota ƙirar Toyota Camry 2000 ɗaya da kuma kalar gwal mai lamba GGE 702 CH da mata ƙirar Goltri wagon kalar koriya ɗaya mai lamba QW22K2 da janareto guda biyu. Haka zalika, 'yan sandan sun zagaye da wasu huɗu da suka kama dumu-dumu suna fashi da makami a yankin Maitama, Garki Wuse da kuma tsakiyar birnin tarayyar ƙasar Abuja. Waɗanda ake zargin sun yi fashi ne ga wasu sai da kayayyaki da wasu Da ake tunanin ba mazauna yankin ba ne, kamar yadda Channels TV ta ruwaito. Har ila yau, rundunar 'yan sandan babban birnin tarayyar wacce ke yaƙi da garkuwa da mutane yayin aiwatar da ayyukansu sun gano sansanin masu garkuwa da mutane a wajen garin Abuja. A yi nasarar cake biyu, inda yayin bincike suka fallasa yadda suke samarwa 'yan fashi da 'yan bindiga bindigu. An gano harsasai masu linzami 900 da sauran abubuwa da ake zargin mallakin waɗanda aka yi garkuwa ne da su. Wannan dai shine wani gagarumin nasarar da aka ƙara samu a can jihar ta Nasarawa da kuma babban birnin tarayyar ƙasar Abuja. Irin yadda aka samu nasarar tarwatsa wasu maharan. Haka zalika kuma idan aka dawo nan jihar Kano Dabo, hukumar da ta sau ta jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Haruna Ibn Sina, wato dai hukumar Hisba, ta sanar da kama mutum 2,260 da ke zargi da aikata laifuka daban-daban a Kano. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta ce ta yi nasarar kama waɗanda ake zargi 2,260 kan aikata laifuka daban-daban a sintirin daga Janairu zuwa Disamban shekara ta 2023. Haka zalika, jimillar mabaranta 1,226 ta kwashe daga kan tituna a ƙananan hukumomi takwas na ƙwaryar birnin Kano, wanda 386 daga ciki aka mayar da su jihohinsu matsayin ƙoƙarin hana barna a faɗin jihar ta Kano. Kwamandan hukumar, wato Sheikh Haruna Sina, ya bayyana hakan yayin jawabi ga manema labarai a ranar Alhamis, kamar yadda ya ce da yawa daga cikin waɗanda aka kama kan laifuka daban-daban a miƙa su ga hukumomin tsaro don ɗaukar matakan da suka dace, yayin da masu ƙarancin shekaru aka miƙa su ga iyalansu. Kwamandan ya yi bayani cewa a ɓangaren magance matsalolin al'umma, hukumar ta yi nasarar tarwatsa tarukan rashin ɗa'a guda 86 da suka haɗa da auren jinsi, casun 'yan ƙwaya da sauran matsaloli a faɗin jihar, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Ibn Sina ya yi bayani cewa hukumar ta sasanta rikici 822, yayin da wasu yanzu suke hannun kuliya saboda yanayin matsalolin da suke ƙunshe. Hukumar ta aurar da mutane 15, yayin da ta musuluntar da 200, ta musuluntar da mutum 22 yayin da awa a 2022. Ya bayyana cewa motocin giya guda 25 da ke ɗauke da dubban kwalaben giya suka tarwatsa a shekara ta 2022, inda suka ce za a tarwatsa wasu kari a watan Janairu shekara ta 2023. A ɓangaren ƙarfafa lamuran Hisba, Ibn Sina ya ce gwamnatin jihar Kano ta ɗauka jami'ai manya 5,700 a hukumar ta EFCC da ƙanana 3,100 bayan ƙarin sabbin gine-gine da gyara hedikwatocin hukumar da ta yi. Ya ce jami'in Hisba guda 1,000 aka horar a sansanin masu hidimtawa ƙasa sake kusala a ƙaramar hukumar Karaye ta jihar, inda ya ƙara da cewa gwamnati ta samar musu da sabbin inifom tare da sauran kayan aiki domin ƙarfafa musu gwiwa. A sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zaƙulo muku su a daidai wannan lokacin. Wanda ya ji irin gagarumin nasarar da jami'an tsaro suka yi da kuma yadda suka sha alwashin kawo ƙarshen ɓata garin da suka jima suna addaban ƙasar ta Najeriya, da kuma tabbatar da doka da oda game da tabbatar da zaman lafiya tare da kwanciyar hankali a ƙasar ta Najeriya.